Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna. Wayannan ayoyi na san mutane suna musu fassara da zahirin kalmomi, har ma waɗansu mutane da suke ƙoƙarin su nuna manzon nan a matsayin mutum adi, sai kaga suna kafa hujja da wayannan ayoyi da ire-irensu, kuma suna ƙoƙarin su nuna annabawa na ma mutane ne adiye, sai su kawo magana irin fa'asa Adamu rabbuhu fagawa da kuma wajadaka dalan fahada, su ce to ai kaji. To bari in muku fassara guda biyu, ɗaya na mutane, fassaran mutane, ɗaya kuma fassaran waɗanda aka sanar da su fassara, wanda aka saukar da Alƙur'ani a gidansu aka gaya musu fassaran shi, aka ce su fassara mana. To kafin fassara muku da fassaran wannan, bari in fassara muku da fassaran mutane. Mutanen gari suna cewa alam yajidka yatiman fa'awa, bai same ka maraya ba ya tara ka. Ma'anan tara maraya shine tara shi a iyali. Damma da damma da awa duk ɗaya. In an ce an tara shi, ma'ana an haɗu da shi. Idan aka tara maraya, ma'ana an kawo shi gida mai iyali, mai uwa da uba da sauran yaya, aka shigar da shi ya zama kamar ɗan gida. An fahimta ya? To shine iwa'i na maraya. Wato shi ya rasa uba, sai kuma ya je aka wani gida aka karɓe shi a matsayin ɗan gidan, wani uba ya riƙe shi a matsayin ɗansa. To awahu ke. To kai ba maraya ba ne, ainihin ya same ka ya kuma tara ka. Wato da can ka rayu ba mahaifi, don manzo Allah sananne ne cewa mahaifinsa ya rasu tun yana cikin, an ce yana kamar wata 2 a cikin mahaifinsa ya rasu. Saboda haka ainihin ya girma yana maraya ne. Ya zauna hannun, duk suna da al'adar reno, ya zauna wajen mai reno Halimatu Sadiya hawa su shekaru, ana cewa kamar 4 ko 3, wani suna cewa ga sunan dai rawaye daban, za mu karanta ala kila a alam na shara'in mun zo. Sannan kuma ya zauna a wajen mahaifiyarsa kamar shekara 2, ita ma sai ta rasu yana kamar ɗan shekara 6. To sannan kuma ya zo wajen kakansa, ya zauna hannun kakansa Abdulmuttalib kamar shi ma shekara 2, yana ɗan shekara 8 shi ma Abdulmuttalib ya rasu. Sannan sai ya koma hannun yayan mahaifinsa Abu Talib, ya riƙe shi har ya zuwa har aka yi masa wahayi, har kuma gab da hijiran annabi shi sai ya zama mai kare shi. Kamar hadisi da muka karanta na jin shekaran jiya ne, wanda ya nuna cewa manzo Allah ya faɗa, Harwan ibn Abbas ya ce Banu Hashim Ali ya imani da shi sirran wa alaniya, shi kuma Abu Talib ya kare shi alaniyatan, ya imani da shi sirra. Da ya imani da shi alaniyatan to ba zai iya kare shi ba, don ya zama mabi, sai su dira a kan shi, shi masu tosa shi. Saboda ka alaniyatan ya kare annabi, amma a ɓoye ya imani da shi. To kaga har ya zuwa lokacin rasuwan Abu Talib ma sai suka ga za su iya kashe annabi ma, sannan ne aka umarce shi da hijira. To kaga wannan sanannen abu ne, in aka ce maraya ya tara ka, ma'ana ya tara kai zuwa ga wala Allah ya tara kai zuwa ga waɗansu iyalai. Amma abin da muka sani shine wannan manzon ainihin ya an tara shi a gidan da aka karɓe shi a matsayin mai gida, ba yaron gida ba. Domin kakansa Abu Talib bisa al'adansu na Laraba Ƙuraishawa a lokacin, in suna zama a wuri dattawa na zama, yaro baya zama cikinsu. Saboda haka da wayan ga suka ga dattawa suna zaune ka ga yaro ƙarami. To amma shi Abdulmuttalib in ya ɗauko manzo Allah lokacin yana yaro, sai ya aje shi a a kujera, shi ya zauna a ƙasa.